Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa. Kamar yadda muka yi muku alkawari kan cewa za mu kawo muku bidiyon yadda ake copy trade. To alhamdulillahi, ga bidiyon ya samu. Muna ƙara ba ku haƙuri game da jinkirin da kuka ji mu kwana 2 saboda mun ɗan shiga wasu sabgogi. Kamar yadda na faɗa muku, kamar yadda muku bidiyo a baya kan cewa ma'anar copy trade shine kwaikwayar wani ƙwararren ɗan kasuwa. Saboda kai baka ƙware da kasuwar crypto ba, baka san yadda ake analysis ba, a gane cewa coin zai tashi ko kuma zai yi ƙasa. Don haka sai ka sa kuɗi ka bi bayan wani ƙwararren ɗan kasuwa wanda idan ya shiga kasuwa da kuɗinka, idan aka je aka ciyo riba, zai cire kasansa, zai baka kasanka. Wanda duk gaba ɗaya sun riga sun tsara shi, wanda abin da za a caje ka da abin da zai cira da wanda kuma za a ban maka duk a tsare yake, wanda kawai idan ka shiga kasuwar da lokacin shiga kasuwar yayi, zai shiga da kuɗinka, kuma komai dai za ka gan shi filla-filla. Wannan bidiyon zan yi muku shi a tsanake, kuma komai zan yi muku shi sala-sala domin ku fahimta. Copy trade akwai shi a kowace exchanger, amma BingX tana da ƙwararru fitinannun master traders waɗanda suke samar da alkhairai da yawa, suke samar da riba da yawa. BingX ba kamar sauran ba ce. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke a ciki. Shi yasa muka zaɓi BingX a matsayin wadda za mu kawo muku domin ku yi amfani da ita wajen yin copy trade da kuma sauran trade da za mu zo kansu ɗaya bayan ɗaya mu lissafa mu nuna muku yadda ake. Kamar yadda na faɗa muku, a kowace exchanger copy trade sunansa copy trade, kuma idan ka zo za ka gan shi kamar haka, za a ce maka copy trade. So ya zamanto misali yanzu idan ka kasance a cikin BingX ɗinka ka riga ka yi depositing na USDT ko ka je kasuwar P2P ka je ka siyi USDT, sai ka zo nan inda aka rubuta copy trade. Kai tsaye idan ka shiga copy trade, ga traders, ma'ana master traders waɗanda ake bi, ga su nan ɗaya bayan ɗaya duk in kana bin su. Idan kai baƙo ne a zuwa, so sai ka bi ɗaya bayan ɗaya kana shiga cikin kowanne, kana ganin yaya tsarinsa yake, yaya kasuwarsa take da sauransu, wanda shine abin da za mu nuna muku ta yadda za ku gane wa ya kamata ku bi. Ka riga kai ka gano ma wanda ya kamata ka bi, nan gaba ka sake dawowa sai ka ga baya sama ko baya ƙasa, baya daidai wurin da zaka gan shi, kai tsaye ga wurin da aka rubuta aka ɗan yi alamar searching nan, sai ka zo sai ka taɓa. Da ka rubuta sunan trader, kana rubutawa zai zo. Kawai kana rubutawa zai zo kai tsaye. Ga wasu nan duk sun zo saboda na ɗan fara rubuta suna kaɗan. Kana rubuta, dama ka riga ka san wancan master trader kwastoman ka ne, kana bin sa kuma ana samun alkhairai a ƙarƙashin sa. Kawai za ka taɓa nan sai ka shiga, sai ka yi searching ɗin shi, zai zo, sai ka zo ka yi kwafi a ƙarƙashin sa. Saboda haka yanzu abin da za mu fara yi shine za mu shiga wannan mutumin na farko, CoinNeck Trade. Gashi wannan shine mutumin da za mu shiga mu ga ya yanayin kasuwancinsa yake. Wannan CoinNeck Trade ɗin nan da shi za mu ba da misalai kuma mu fito da komai dalla-dalla domin ku fahimta. Sannan za mu ƙara zuwa ga wani na ƙasa da shi ko kuma wani a cikin waɗanda idan wannan nasara ce da shi, so za mu tafi gurin wanda kuma ba shi da nasara a kasuwar, shi ma mu bambance ya yanayin rashin nasararsa yake a cikin kasuwar. Kamar yadda na faɗa muku, duk wanda yake son ya koyi copy trade, wannan bidiyon zai taimake ka sosai 80% na abin da kake so ka sani game da copy trade. Ina da yaƙinin haka insha Allahu. Idan aka ce za a koyar da kai abu kuma, ba yana nufin komai sai an ɗora maka ba, an nuna maka. Ɗora ka za a yi a hanya, kai kuma da fahimtar ka za ka je ka ci gaba da yin bincike har ka gano abin da wanda ya koyar da kai ma bai sani ba. Don haka duk lokacin da aka ce an koyar da kai abu, kada ka dogara da abin da kawai aka faɗa maka. Ka je kai ma ka ci gaba da bincike. Don haka duk abin da kuka gani na zan ɗora ku a hanya ne, zan kuma nuna muku wanda insha Allahu in dai ka faɗaɗa bincike za ka nemi ilimin da wanda ya koyar da kai ma bai ma sani ba. Saboda haka bari mu shiga kai tsaye. Wannan shi ne mutumin da za mu yi ba da misalai a kan shi. Kai bari mu shiga wannan CoinNeck Trade ɗin nan mu ba da misalai ko kuma mu yi karatun a kan shi.
Kai tsaye bari mu taɓa. Idan ka san kana ka riga ka yi depositing USDT ɗinka, kana so ka yi copy trade, kai tsaye wannan copy ɗin kawai za ka taɓa. Idan kuma so kake ka san waye shi, ya yake gudanar da al'amuran kasuwancinsa, kana so ka yi bincike a kansa, kawai sai ka taɓa nan. Da ka taɓa nan wurin haka, to zai kai ka cikin profile ɗinsa, za ka gani. So gashi nan shine profile ɗinsa nan. Duk abin da ka gani a nan wajen ba shi ya rubuta ba, sakamakon abubuwan da yake ne suke bayyana da kansu. Duk abin da ka gani a nan bai isa ya rubuta wani abu ba sai sunansa, sai wani abun da ya zamanto bayani a kansa. So amma duk abin da ka gani nan, kamar yadda ka san cewa za ka yi amfani da wayarka ka yi kira, dole za ka ga in ka shiga history za ka ga number da ka kira. In baka yi kiran nan ba, wannan number ba za ta zo ba. Za ka ga kuma time, wa ka kirawo, minti nawa aka yi da sauransu. In duk baka yi ba, wannan number ba za ta zo ta shigo ba, kuma ba za ka zo ka yi editing ka sassaka a wannan dial call ɗin nan naka ba. Saboda haka duk abin da kuka gani a nan shine gaskiya. Da farko kai tsaye bari mu fara nan, wannan followers ɗin kamar mutum ne yake kamar mutanen da suke following ɗinsa kan cewa suna so su ringa ganin update akan abubuwan da yake faɗa ko wani abubuwa ne da suke gudana a kansa. Idan ka ga wannan followers ɗin kawai saboda ko kana bin shi, kana bin trading ɗinsa, dole za ka ɗan dinga following ɗinsa haka saboda ka ga maganganun da yake faɗa, ko kuma wanda ma ba ma wani ma ba bin sa yake ba, amma za ka ga yana following ɗinsa. Saboda haka wannan shine ma'anar wannan follow ɗin. Gashi kuma a nan daga lokacin da ya fara ya join na kasuwancin, daga lokacin da ya fara ya rijista a matsayinsa na master trader. Sai mu yi amfani da ita ko kuma kun shiga cikinta za ku iya fahimtar abin da nake nufi. To wannan kamar da na nuna muku abu biyun nan na farko. Abu na biyu shine wannan Ethereum USDT. To wannan ETH ɗin nan Ethereum ne USDT. A wannan akan abin da ya shafi Ethereum USDT a nan ya fi ƙwarewa wajen gano halin da yake ciki. Don haka akan shi yake analysis, shi yake da ilimi a kai, shi yake shiga ya fita ya samo riba a kai. So mun gama da nan. Abu na gaba da za mu yi shine sai mu shiga mu je ƙasa kai tsaye, sai kai scrolling down. In kai scrolling down a nan, kamar yadda kuke gani, za mu yi bayanin muhimman abubuwa waɗanda su ne abin da duk wanda yake son ya koyi copy trade ko kuma ya shigo domin ya copy ɗin trader nan, so su zai fara la'akari da shi. Kai tsaye da farko akwai abin da ake fara dubawa shine a wannan abubuwan na farko. Nawa ne a cikin wallet ɗin nasa, ma'ana a cikin asset, abin da ya mallaka ko kuma abin da yake cikin wallet ɗin nasa na cewa mutane sun zo sun sassaka kuɗin su za su yi kasuwanci, da kuma mutum nawa ne ma suka shiga domin su yi copy a ƙarƙashinsa. Gashi nan. Nan da ya nuna a nan shine risk. Idan aka ce risk ɗin nan, shi ake kira taka tsantsan na wanda kake copy a ƙarƙashinsa. Taka tsantsan za a iya kiran shi da ganganci ko kuma kiyayewa. So shi yana kan mataki na uku ne a taka tsantsan, wanda kusan mataki dai guda na iya na shida shi kenan ya ƙare. So shi yana mataki na uku ne, don haka yana da gangancin shiga kasuwa a kowane hali kasuwa take zai iya sa kai. Saboda yana da gogewa, yana da ƙwarewa, zai shiga kasuwa kawai duk yanda kasuwa take canzawa take ba da mutane, shi kawai zai iya shiga. Don haka suka duba suka ga cewa yana karɓar risk har na a mataki na uku suka bar shi a mataki na uku. Don haka wannan shi abin da risk ɗin nan yake nufi kenan, mutum mai taka tsantsan ko mara taka tsantsan. Akwai wanda za ka ga risk ɗinsa ya kai shida, wannan a na uku yake. Akwai wanda risk ɗinsa ɗaya ne saboda taka tsantsan ɗinsa yana kiyayewa sosai, sai kasuwa ta yi shiru tana ba da riba sannan zai shiga. So zai zamanto risk ɗinsa a mataki na ɗaya ne, wanda za ka same shi irin waɗannan ba a ma ɗan samun riba da su, kuma sai an daɗe ma kafin su shiga kasuwa. So abu na gaba da za mu duba shine wannan winning ɗin da ya yi na abin da ya shafi kasuwar, ya samu aƙalla kaso 91 na winning ɗin, wanda a ƙarƙashin transaction da ya yi, ma'ana 197. A ƙarƙashin transaction da ya yi guda 197, ma'ana shiga kasuwa da ya yi, ya kutsa kai ya shiga kasuwa so 197 gashi. Sai kuma abu na ƙasa da shi shine trading ɗin da ya yi winning shine trading 180 daidai. Kuma trading ɗin da ya yi loss, wanda aka yi asara, shine ɗari Shine 17. Idan kun lura wannan abin za ku gani, za mu shiga ciki, za ku ga ribar da ya ci da waye waye, don kuma nuna muku ya aka yi ma ya ci ribar, sannan kuma yaya aka yi ma komai yake faruwa. So mun gama da nan, sai ya zamanto aka ce average profit ɗinta ana samun fiye ma da abin da ya shafi dala 20 nan. Ana samun fiye da abin da ya dala 20 ribar da ake samu da shi. Don haka a kuma faɗuwarsa akan samu ma faɗuwar da ta kai kusan dala 18. Ma'ana ta yi sama ma fa fiye da dala 18. Sabida haka sai kuma mu je abu na ƙasa. Abu na ƙasa shine wannan average holding time. Ma'ana idan ya shiga kasuwa, gashi wannan average holding time, idan ya shiga kasuwa kamar na tsawon wane lokaci yake ɗauka yana nutso a cikin kasuwa, yana linƙaya kafin ya fito. Shine suka ce yana yin kamar a kwana 2 haka da awa 19. Kwana 2 da awa 19 yakan yi haka. Mafi girman adadin lokacin da yake ɗauka kenan. Don haka a nan suka ce zai ma iya yin kasuwa alal aƙalla sau 15.1 a sati. Mafi girman tsayin lokacin da yake ɗauka ya yi kasuwanci in ya yi nutso da kuɗinku yana kai kwana 2 da awa 19. So amma ya danganta da yanayi da ake ciki. Zai iya zuwa ma ya je kawai kasuwa ya je awa 1 ya dawo, ko awa 2 ko kwana 1 ya dawo. So sabida haka shi ne abin da wannan average holding time yake nufi, adadin lokacin da mutum yake ɗauka da kuɗinku yana cikin kasuwa. Sabida haka sai kuma trading days. Daga lokacin da ya fara kasuwanci kawo yanzu, gashi ya yi kasuwanci, so ma'ana ya fara kasuwanci a cikin kwana 91. Ya fara kasuwanci a kwana 91. So idan kun lura waɗannan abubuwan da muka faɗa kai tsaye, ya kamata a ce ɗaya bayan ɗaya mutum ya ɗan tsaya ya nutsu. In ya ji an faɗe shi ya nutsu, ya ji, ya kuma fahimci abin da ake nufi. Sai kuma shi ma ya je ya duba ya gane, ya ƙara amfani da iliminsa ya fahimci abin da ake nufi. Bayan ka duba ka riga ka fahimci a wane ɗan kasuwa ne nan, ga ya yake samun riba, yaya kuma adadin riban ma da ya samu a trading ɗin da ya yi, sannan yaushe yake shiga kasuwar, awa nawa yake yi da dai sauran duk wasu bayanai. To sai ka zo nan ga abin da ake cewa position. Idan yanzu haka yana cikin kasuwa, in ya shiga kasuwa da kuɗi a hannunsa, ya shiga mutane kasuwa a yanzu, da ka taɓa position ɗin nan za ka gani. So babu wani position da ya buɗe kan cewa ya shiga kasuwanci, not available gashi. Sabida haka shi ba wai dan ka shiga kawai ka danna copy trade zai tafi ya ɗauki kuɗinka ba, a'a. Idan kai copy ɗin trading ɗin mutum da lokacin da zai shiga kasuwa, yana duba asset ɗinsa ya ga mutum dama yana da mutum 30, yau sai ya ga mutum 20 sun shigo kasuwa. Kawai zai iya cewa bari yanzu zai tafi kasuwa, sai ya shiga kasuwa. Kawai sai dai ka ga automatic kuɗinka ya tafi, an tafi da su kasuwa. Sai ka ga ganin riba ne ko faɗuwa kake gani. Sabida haka ko riba kake gani za ka iya fita a lokacin da kake so. A lokacin da kake so za ka fita. Bari ma in koma bayan ɗan nuna muku irin ribar da ake samu da mutum idan an shiga kasuwa da shi. Wani zai ce gashi idan aka ci riba wannan, gashi ya ce ga nan, ban muku bayani a nan ba. Gashi wannan nan, wannan wajen gashi nan. Shine abin la'akari cewa shi wannan trader da za ku yi copy trader a ƙarƙashinsa, idan an ci riba a percent nawa zai baka na riban da aka samu, shine gashi 15%. Zai baka riban da aka samu 16% a 15%. Kuma akwai wani abu da zan nuna muku shi a wani wuri, shine leverage. Misali za ku gane cewa idan za ka shiga kasuwa da dala 10, sai ya zamanto za a ci riban ne a dala ɗaya da wannan dala 10. Akwai wanda yake setawa cewa to dala ɗayan nan da aka ci riba fa su 10 za ta samu. Idan ma an je faɗuwa su 10 za a faɗi. Misali ka shiga da dala 10, sai a ce an yi trading an ci ribar dala ɗaya ɗaya a kowane trading. To don haka idan kana so za ka ce to kana so ya zamanto riban nan taka ta linku sau 10. In kana so ka ce ta linku sau 20. Haka ma faɗuwarka idan za ta faɗi, ta faɗi da kai sau 20 ko sau 10, haka tsarin yake. Sabida haka yanzu bari mu shiga kai tsaye za mu gani.
Kamar yadda na nuna muku ɗazu, shine za mu kalli nan cewa yana riƙe da wani position yanzu, ya shiga kasuwa ko kuma bai shiga kasuwa ba. Kai tsaye zai mun taɓa nan, ba shi da wani position da ya riƙe, bai shiga kasuwa ba. Saboda haka idan ya shiga kasuwa, za ku gani a nan cewa ƙaruwa kasuwar tasa take ko kuma raguwa, ana cin riba ne ko kuma ana cikin faɗuwa ne da sauransu. To, idan ka lura cewa babu wani position kuma, sannan kamar yadda na faɗa muku, idan kana so ka shiga trading ɗin, kawai da kana da USDT ɗinka, kawai da ka danna copy zai je zai zama ready, kuma za ka iya zuwa kai cancel. To, abin da za mu yi na gaba shine za mu shiga kowane position, sai mu je mu gani trading history, wane irin trading ne kuma me ya faru a trading ɗinsa. Shine sai mu taɓa nan wajen. Kai tsaye muka taɓa, gashi trading history ɗin, ga abin da ya gudana a nan wajen. Bari mu ɗauki na farko. Kamar ɗazu yadda na faɗa muku, ya ƙware wajen gudanar da kasuwanci da Ethereum USDT. A can ma za ku gani shi da kawai Ethereum USDT ke analysis ya gano cewa zai faɗi ne ko zai tashi ne da sauransu. Shi a nan ya fi ƙwarewa, bai ɗauki wani coins ko guda ɗaya ba sai Ethereum, kamar yadda shi ya bayyana takensa ne a sama. So abin da za mu yi la'akari shine a nan shine ya aka ya ci ribar da ya shiga. Ga wani abu nan ya ɗan nuna ja a nan, short, aka ce short, to ma'ana faɗuwa kenan. Idan aka ce long shine tashi. To shi ya ce ya zaɓi, ya ce Ethereum zai faɗi nan da adadin lokacin da ya faɗa. Don haka ya kalli cewa ga yanayin Ethereum yadda yake gudana, ga kuma yadda zai faɗi. Don haka sai ya buɗe kasuwar, gashi nan open price gashi. Tunda ya ce faɗuwa zai, gashi ya buɗe Ethereum open price gashi akan dala 1,728, kuma da aka ɗau lokaci kawai sai ya faɗi ya dawo dala 1,717 da 15. Kun ga kenan ya faɗi, ya faɗo daga farashin can da yake, gashi har sai kulle kasuwar, ya kulle kasuwar a wannan farashi. Don haka sai wannan ribar ta samu. Kamar yadda na faɗa muku, gashi a nan 50% leverage ɗin nan da ake ɗauka a nan, gashi 50 ne kaza ne. Shi dai yanzu a nan in an ci riba, riba za a ci mai yawa, in an faɗi ma faɗuwa za a yi mai yawa. Don haka kun ga wannan trading na farko winning ne na farko. Kamar yadda muka lissafa, yana da wajen winning 90 da wani abu, amma faɗuwansa ba tafi guda 17. Kun ga wannan winning ne, kun ga abin da ya faru nan. Saboda haka idan ka zo ka lura ma da wannan Ethereum USDT ɗin, ya ce short, faɗuwar zai, gashi aka buɗe kasuwar yana da dala 1,728, aka rufe kasuwar dala 1,716. Shine faɗuwar. Shi ya ce faɗuwa zai, kuma ya faɗin. Don haka ya ƙara dawowa nan ƙasa ma, ya zo nan ƙasa nan ma ya ce Ethereum ɗin faɗuwa zai. Idan kuka lura, idan aka samu, akwai yanda za a fahimtar da ku cewa ai wannan kasuwar an ci riba da yawa. Idan ya zaɓi faɗuwar, ya ce Ethereum ɗin zai faɗi, kuma ya faɗi da yawa, to ribar da za a samu za ta yi yawa fiye da wadda aka saba samu. Don haka nan ma kun ga dai ribar ba ta da yawa, sun da in kun lura nan an buɗe kasuwar Ethereum, an buɗe shi ne akan dala 1,728, sai kuma sai aka rufe dala 1,723. In kuka lura ɗan ribar ba ta da yawa, don haka aka ce plus 18%. To nan ma gashi in kun lura ana inda riba ta ɗan yi yawa shine da ya ɗan aka ɗan ƙara nan da ya ɗan zama ya faɗi ɗin kuma akan fiye da yadda ya faɗi ɗazu. Don haka sai nan kuma ya zo nan sai ya ce long, ma'ana tashi zai yi, tashi zai yi Ethereum. Don haka sai ya zo nan, kun lura za ku ga ribar da aka samu tana da yawa saboda ya tashi da yawa ɗin. Sai ya buɗe kasuwar a haka, ya buɗe kasuwar open price aka buɗe a dala 1,605, kuma sai ya tashi ɗin, sai ya rufe kasuwar, ya fita daga kasuwar a dala 1,660. Kusan an samu ƙarin dala 55 akan abin da ya faɗa. Kawo wannan shi yasa za ku gani nan an samu plus a plus 170. Haka nan ma idan mun lura na ƙasan nan, ya ce gashi nan, sai ya zamanto ya buɗe kasuwar a dala 1,605, sai ya zamanto kuma an rufe kasuwar ya tashi da ya koma dala 1,655. In kun lura nan ma an samu riba mai gwaɓi, inda aka samu plus kusan a plus wajen a 156. So a nan a taƙaice kenan. Idan ka lura kai ma yanda kaga an faɗi a nan, me ya jawo faɗuwar, za ka kalla. Ka kalli bidiyon nan sau ɗaya ko sau biyu, za ka fahimci abin da za ka fahimta. Idan akwai wata tambaya, ka yi tambaya. A bayanin da nake ba ya zama lallai kowa ya fahimce shi ba kai tsaye, amma idan ka bi ka saurara sau ɗaya, ka ƙara saurara sau biyu, insha Allahu za ka fahimta. So za mu ƙara dubawa ƙasa, za mu je mu gani a ina aka faɗi. Ku duba ku gani, duk abin da kuka gani nan yayi kore, tun da kuka gani nan riba kawai ake ci da shi, kuma riba yake samarwa. Ko da nawa ka shiga wannan ba za ka ji kunya ba, gashi nan. Ba kuma ina baka shawara ba ne kawai kai, ni dai na faɗa maku ne kamar kuma yanda abin da na gani. Don babu wani shawara a irin wannan abu. To kamar yadda kuka gani nan, gashi inda faɗuwa aka yi gaskiya ana. Ya ce Ethereum zai tashi. Ethereum zai tashi. Sai ya buɗe kasuwar akan farashin dala 1,605 aka buɗe kasuwar Ethereum. Kuma sai Ethereum ɗin ya ƙi tashi, sai ya ma faɗi. Kawai da ya faɗi ya ga abin ba zai yi ba, kawai sai ya rufe kasuwar. Sai ya zamanto an faɗi minus zero a minus five. Kun lura bai fi dala 3 aka faɗi, dala 2 ma aka faɗi in kun lura. 160 a 1,605 sai 1,603. Kun ga faɗuwar da aka yi, don haka aka faɗi a nan ma. A na gaba ma faɗuwa aka yi. Gashi nan aka ƙara faɗuwa a nan, aka ƙara faɗuwa a nan. Kun gani nan kusan dala 13 ya ragu ma kuma aka faɗi. So gashi nan kuma sai riba aka ci. Gashi nan duk riba ce. In kun lura za ku ga ribar tashi ta fi faɗuwar sa yawa. Don haka wannan shine abin da za ka yi la'akari da shi idan ka zo duba ɗan kasuwan da za ka yi trading a ƙarƙashinsa. Idan ka zo duba ɗan kasuwan da za ka yi trading a ƙarƙashinsa, to wajibi ne ka yi la'akari da ire-iren waɗannan abubuwan kafin ka shiga. Idan kuma ka riga ka san shi ma, ka riga ka san ya kuke kasuwanci da shi, kai tsaye za ku zo ku shiga, ku kutsa, ku kalli, ku yi kasuwanci da shi. Saboda haka ko dai a wannan bidiyon ko kuma bidiyo na gaba, zan iya kawo muku a mutumin da shi kuma ba shi da nasara a kasuwa, wanda za ku ga faɗuwarsa ma ta fi nasararsa yawa da kuma dalilan da yake sa yake faɗuwa. So wannan shi ne. Tsaye ka riga ka gama shiryawa cewa kana so ka yi copy ɗin trading ɗin mutum. Kana cewa za ka yi copy trading ɗinsa, bayan ka riga ka sami USDT ɗinka, kawai sai ka taɓa wurin da aka rubuta copy. Kana taɓa copy ɗin, kai tsaye gashi ya kawo ka nan. Shi wannan ana copy trade a ƙarƙashinsa daga kan dala 10 ne abin da ya kai dala 200,000. Duk za ka iya. Don haka akwai wanda shi daga kan dala 2 ne ake ma fara copy trade a ƙarƙashinsa, dala 2, wani dala 5, wani dala 20. Shi dai wannan kana zuwa nan sai ka kalla ka ga ana trading, ana copy trade ɗinsa a kamar nawa ne. Da ka riga ka binciki mutum ka ga cewa waye shi kuma yake gudanar da kasuwancinsa, sai ka je sai ka bincika ka ga cewa to shi daga kan nawa ake fara copy trade a ƙarƙashinsa. Abin da za ka yi kenan. Kawai da ka yi riga ka rubuta adadin USDT ɗin da kake da shi a nan, ka ce kana da USDT 50, kawai sai ka danna copy. Kana taɓa copy, kai tsaye zai tafi, gashi insufficient. Kawai kana taɓawa nan zai kai ka, kawai zai tafi copy successful. Yana yin copy successful, da lokacin da ɗan kasuwan nan zai shiga kasuwancinsa kawai za ka gani ya an kwashi kuɗinka an shiga. Saboda haka idan kana so ka gane a ɗan kasuwa ya yake, ya kuma yake gudanar da kasuwancinsa, yanda na nuna muku ɗin nan haka za ku bi su daki daki. Kai da kanka za ka ƙara ma ƙara ilimi a kai fiye da abin da aka faɗa maka. Mun gode.